Babu taksir al-aidi ala ta'ami, babin da yake magana dangane da yawaita hannu akan abinci. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ta'amul ithnain kafi thalatha wa ta'amul thalatha kafi arba'a, muttafaqun alayh. Wato abincin mutum biyu zai ishi uku, abincin mutum uku zai ishi huɗu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan sai nuna idan ana cin abinci tare albarka ta fi shiga ciki sama da idan aka ce kowa ya ci da nashi kadai. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة، وطعام الأربعة يكفي الثمانية. رواه مسلم. Jabir dan Abdullahi ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa abincin mutum ɗaya zai ishi biyu, abincin biyu zai ishi mutum huɗu, abincin mutum huɗu zai ishi mutum takwas. Rawahu Muslim. Ko kai da kanka za a gane haka. Yanzu da aka ce gidanka ko uku ne ko huɗu ne, kun shirya abincin ku na dare ko huɗu, sai kuka yi baki mutum biyu, ba kwa tsammanin za su zo, da haka wajen auna abincin ba ku auna da su ba. To insha Allah za ga kun ci ku da bakin kuma kowa ya kuci, ba sai ka ce ba za ka sake girkawa ba. An sauke abincin kenan wanda kun auna ku huɗu, sai ga baki mutum biyu ko ga baki mutum uku, cikin ikon Allah za ga abincin da ya yi kyau. To kaga kenan shi tare din yakan kawo albarka, ko musamman idan shi tare din kuma banda ma albarka da za a samu a ciki, amfaninsa za ka koya wa matanka da 'ya'yanka ladabin cin abinci irin wanda muka karanta a cikin babukan da suka wuce a baya, tun ma daga darasin da ya wuce, tun daga zama, tun daga yin bismillah, tun daga wanke hannu kafin abinci, tun daga mutum ya ci gabansa, rashin haɗama, ɗibar kaɗan kaɗan, kar mutum ya rinka babbar loma, ko kuma kar mutum ya rinka yin kirani, an yi yanka nama ɗan adadi haka wani ya ɗauki biyu shi kaɗai. Kaga duk zaka koyar da yaranka a cikin wannan. Wannan sai in kun ci tare zaka iya gani, in ba tare kuke ci ba kila kullum ana faɗa kan yankan nama, wani ya ɗauki biyu wani kuma ɗaya kawai samu ai turki. To wannan amfanin mutum ya ci abinci kenan tare da iyalinsa.